Saƙona zuwa ga Sheikh Aminu Daurawa da mahukunta da kuma sarakuna dangane da abin da ya shafi aure. Lefe ba shi ne abin da ya kamata a mai da hankali ba, kawowa ko kuma rashin kawowa. Shi miji shi yake da hakkin ya suturta matarsa. Abin da nake ganin ya kamata a mai da hankali a kai shine jahilcin ma'aurata ya fi komai hatsari akan rayuwar aure. Za a ba mutum direba ne, za a ba shi mota ya kai mutane, bai san inda zai kai su ba. Komai yana iya faruwa. To ni abin da nake gani ya kamata a mai da hankali a kai na farko shine duk wanda za su yi aure a shirya wani irin daura na duk sati 2 ko da ƙarshen wata ne na wanda duk za su yi aure. Daura na sati 2 waɗanda za a ilmantar da su akan abin da ya shafi rayuwar aure. Sannan daga cikin abubuwan da za a koyar akwai hakkin miji akan mata, hakkin mata akan miji. Me yake sa a kai ga saki? Taimakon juna. Ma'anar namiji sutura ce a gun mace, mace ma sutura ce a gun namiji. Haƙuri, hakkin iyaye in sun aurar da 'ya'ya, illar zina kafin aure, ya ake zama da kishiya. Sannan a kawo likitoci su yi bayanin amfani gwaje-gwajen gwaji na lafiyan jiki kafin me a aure. Ina ganin in aka kula da wannan to lallai za a samu nasarori sosai sosai. In suka san me za su zo su tunkara a zaman auren, to maganar saki ma zai kau.